الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1438, wanda ya daidai da 29 ga watan 5, 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna roƙonsa da ya dakatar da mu ya zuwa ayyukan alkhairi, ya kuma karɓi ayyukanmu, ya sanya mana su a ma'auninmu na ayyuka na ƙwarai, ya cika mana su a ranar da dukiya ko yawan 'ya'ya ba ta amfani, sai fa wanda ya je ma Allah da zuciya mai lafiya. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin sarki da ya ƙara mana jagoranci a bisa karantawa daidai, fahimta da kuma aikatawa daidai. Allah ya sa mu dace. Mun tsaya akan aya ta 274 a cikin Suratul Baqara. Alladhina yunfiquna amwalahum sirran, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Da yadda Allah za mu tashi akan aya ta 275. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Kafin karatu akwai wasu sanarwa guda biyu da kuma tambaya ɗaya ko biyu da za mu amsa kafin ci gaba da karatu. Akwai sanarwar da aka yi jiya ta wato asibitin ɗan uwa da ke bayar da ke nan kusa. Sanarwar ba ta ba da adireshi cikakke ba, wanda ya sa jama'a ba su gane ina ne hakikanin asibitin ba. Asibitin dai makwabcin masallaci ne nan wanda ke ƙarƙashin jagorancin, an fi sanin sa da sunan asibitin Bayo. Dr. Bayo shine mai asibitin, kuma shine ya ba da wannan sanarwa ta ɗaukar nauyin awo na rashin lafiya ta ciwon suga da ake ce ma diabetes, da kuma malaria, da kuma tsutsar ciki, sannan da hawan jini ga dukkan mutumin da yake da buƙata. Wannan asibiti zai ba da wannan a taimako ga al'ummar musulmi a cikin wannan wata mai albarka don neman yardar Allah, daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na maraice. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Hakan nan, kamar yadda 'yan uwa suke gani, wannan masallaci yana cike da haske na fentin da aka yi masa da gyara, wanda ya samu dabda ko kuma kafin wato fara wannan azumi. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin wannan aiki. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara ma dukiyarsa albarka, ya sanya masa ladar wannan aiki ya amfane shi a duniya da kuma gobe alkiyama. Kamar yadda shi kuma akwai wani ɗan uwa har ila yau wanda ya kawo taimako da gudunmawa na na'ura ko kuma kayan ƙara sauti, loudspeakers ko kuma public addressing system da ake sawa domin ƙara yalwata zancen da ake yi don ida sako. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya ta, ya kuma ƙara ma abin da Allah ya bashi albarka, ya ƙara mana ire-iren su, ya ba mu zuciya na taimakon addinin mu da taimakon ƴan uwa musulmai. Akwai tambaya daga cikin tambayoyin da ƴan uwa suka rubuto. Mai tambaya yana cewa, don Allah mutum zai iya yin tarawihi sannan kuma ya yi sallar dare? Wannan tambaya kusan duk shekara tana zuwa, kowace shekara sai ta zo. Ya kamata jama'a su wadatu su kuma gane hukuncin abin da ya shafi wato waɗannan ibadodi. Duk da yake an sha yawan amsawa, babu illa a sake domin muna farko farkon watan, don kuma mu yi ƙoƙarin amfanuwa da yadda hukuncin yake kamar yadda karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam yake hukuntawa. Da farko dai tarawihi da sallar dare duk ma'anarsa ɗaya, domin ita ma tarawihin sai dare yayi ake yi. Kamar yadda malamai suke cewa, ko ka ce qiyamul laili ko ka ce tarawih, Ko ka ce tahajjud, ko ka ce qiyam Ramadan, dukkan su musammayat ne mukhtalifa ala musamman wahid. Ma'ana abu sunaye ne daban-daban, amma abin da ake ma wannan sunan ɗaya ne. Almuhimmu sallah ce wadda ake yi idan Ramadana ya zo, bayan an sha ruwa, bayan sallar isha'i. Abinda karantar manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna shine mutum na iya yin raka'o'i gwargwadon abin da a hukuncin sallar ko kuma inda yake a sallar ya hukunta. Mafifici shine raka'a 11 ko kuma raka'a 13, domin dacewa da aikin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare shi ba a tsawon rayuwarsa. Amma ya halatta yi fiye da hakan idan sallar ta hukunta ai haka. Kila sallar ba a iya tsawaita karatu saboda kila akwai dattawa, akwai marasa lafiya, ko kuma akwai gajiya da sauransu. Rage sallar, rage yawan abin karantawa ya zama an wuce raka'o'in 11 ko 13 ba laifi ba ne idan akwai dalilin da ke hukunta haka. Domin malamai sun nuna cewa ita sallah ta manzo sallallahu alaihi wasallam ana auna ta ne da yawan raka'o'i, sannan kuma da yawan abin da ake karantawa a raka'o'in, ba wai raka'o'in kaɗai ba. Sallan manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya yin raka'a biyu, amma zai gama daren gabaki ɗaya. Ma'ana daga farkon dare zai fara yin sallah, raka'a biyu kaɗai zai yi a daren, amma yana sallamewa a raka'a ta biyu ana kiran sallah na sallar asuba. Kaga idan za ka kwatanta irin wannan, kaga kenan kana neman dare wajen kusan 5 kafin kai raka'a 11 da kake cewa su za ka tsaya a kai. Ina fata an fahimta. Da saboda haka ba daidai ba ne a zo a yi sallah, shiga da alwala kafir an gama, a ce ai ba a wuce raka'a 11 shine sunna, ko kuma raka'a 13 shine sunna. Wuce haka nan ba daidai ba ne. Da manzo sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ba, to menene kuma ya karanta a raka'a 11? Ina fata an fahimta. In ba ma za mu iya ba, to mu kwatanta. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya miƙe sallar dare, ya karanta Fatiha, ya buɗe suratul Baqara, ya gama ta a tsaye wajen kusan hizo 5 a tsaye. Sannan bayan haka sai ya buɗe suratul Nisa'i, ya tsallake Ala Imran, ita ma ya kammala ta. Bayan haka sannan kuma ya karanta suratu Ala Imran. Kaga idan ka duba an karanta wajen kusan hizo fiye da 10 a raka'a ɗaya, wanda inda kana cikin mamu akai haka da sai dai ka ce assalamu alaikum, sai liman gobe in ka samu wanda za ka yi ku ci gaba. To amma raka'ar ɗaya kenan. Sannan da ya yi ruku'u, ya yi ruku'u mai tsawo, ana cewa kwatankwacin tsayin karatun hakan na sujada. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah raka'a guda biyu, kar ka tambaye ni tsawon su da kyansu, da tsawo da kyau da kuma natsuwa wajen karanta abin da ake karantawa. Saboda haka mafifici ko shakka babu tsayawa akan raka'a 11 ko kuma 13. Amma ya halatta idan mutum ya samu maslaha na wucewa don wani dalili daga cikin dalilai ya yi hakan nan ba illa. Saboda haka idan mutum ya zo zai iya ya yi sallah tare da liman, ya yi raka'a 4 misali, ko kuma ya yi raka'a 6. In yana son ya tashi can cikin dare sai ya tashi ya kawo sauran cikon 4 ko sauran cikon 6, sannan sai ya wuce kansa, kaga ya yi 11 kenan. Idan 13 ne kuma daidai lissafinsa. Idan kuma ya yi 11 ko 13 tare da liman, ya tashi da dare ya ga yana da buƙatar ƙarawa saboda wata maslaha, ba za a ce ya yi abin da yake ba daidai ba, domin akwai halaccin yin haka a faɗin nasi na shari'ar musulunci, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar yake nunawa da aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam kan sallar dare, cewa yayi salatul laili masna wa masna, sallar dare raka'a biyu biyu ne, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Ina fatar ɗan uwa sun fahimci wannan da kyau. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu ladar yin wannan aiki. A haɗe akwai kuma a jikin takardar ana cewa don Allah mace idan tsufa ya kama ta sannan mijinta ba ya da dukiya, ko in ce yana da talauci, duk magana dai ɗaya kenan. Ta kuma tara yara sun kai 10, ya halatta ta roƙi Allah ya ɗauke mata haihuwa? Wato ba dai ‘ya'ya 10 an samu ba, kuma mijin alhamdulillah Allah ya samu dace, ga ta kuma ta tsufa.
Shin ya halatta ta roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ɗauke mata haihuwa? Duk abin da mutum zai roƙi Allah, ana son mutum ya bar ma Allah zaɓi, kar ka iyakance ma Ubangiji, domin yana daga cikin shishigi a cikin addu'a. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Kai dai ka roƙi Allah ya baka alkhairi, ki roƙi Allah ya raya miki ƴaƴan da ya baki, ya sanya musu albarka, ya kuma sa su zanto masu tausayi, masu yin addu'a, su zama abin alfahari cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gobe alkiyama. Sannan ki roƙi idan Ubangiji madaukakin sarki ya ga tsayawar haihuwar shine alkhairi, Allah Ubangiji ya tsaida ta. Idan kuma ba tsayawar mai alheri ba, a bar ma Allah ikon sa, shine mafifici. Tare da sanin cewa hukunci na dakatar da haihuwa ko kuma makamancin haka ta hanyar amfani da abin likitoci abu ne wanda shari'ar musulunci ta bar shi tsakanin miji da mata akan yarjejeniyarsu don maslaha. Idan akwai dalili na yin hakan nan wanda shari'a ta yarda da shi, to sai a yi, amma ba a yarda a tsaye da haihuwa domin gudun talauci ba. Wannan shine nassin aya, abin da aya take nuna, wato kada ku kashe ƴaƴanku don jin tsoron talauci. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, domin Allah shi ke arzuta ku kuma shi yake tanadin abin da ƴaƴan za su ci. Amma saboda rashin lafiya, mace tana fama da yanayi na jikinta, idan ta haihu kafin ta dawo daidai yana ɗaukar lokaci. To sa ai da haihuwar nan don ta samu lafiya, ta samu jiki da karsashi, shi ma wani abu ne wanda yake maslaha ce tata. Musulunci ba zai hana a da wato haihuwa a dalilin wannan ba. A'a, makaranta take zuwa tana kai komo, zuwa makaranta tare da ciki ya zuwa tsawon lokacin da za a ɗau cikin har a haihu yana da wahala. Yarjejeniya tsakaninta da mijinta a tsaye da haihuwan nan har ta gama karatu, wannan maslaha ce wadda musulunci tana dubawa, kuma ba za a ce ya haramta ba in an yi haka. Amma a tsaida don gudun talauci, shari'a ba ta yarda da haka ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Waɗanda suke cin riba ba sa tashi a gobe alƙiyama face irin tashin wanda shaiɗan yake faɗar da shi, aljani yake faɗar da shi, min almasi, saboda masal jin, wato taɓuwa ta aljani. A lokacin da yake son ya tafiya zai faɗi, haka wanda ke cin riba zai tashi a gobe alƙiyama. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Wannan yanayi ya same su ne domin sun halatta cin riba, sun kwatanta riba daidai da abin da aka halatta na saye da sayarwa, wato cinikayya. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Wannan domin su sun ce lallai saye da sayarwa ba ya da bambanci da riba, duka ɗaya ne. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Gashi ko Ubangiji madaukakin sarki shine ya halatta ciniki, shine ya halatta kasuwanci, Wa harrama riba, Ubangiji kuma shine ya haramta wato dukkan nau'i na riba da cin riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, saboda haka duk wanda wa'azi ya zo masa a lokacin da yake cin riba, wa'azi daga wajen ubangijinsa, fantaha, daga lokacin da ya ji wa'azi sai ya dakata, sai ya bari, sai ya tuba, falahu ma salafa, abinda ya riga ya shuɗe na dukiyar da ya tara ta hanyar cin riba, to lahu, wannan nasa ne, babu laifi kuma babu kamu kuma babu tambaya a kai. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana wurin Ubangiji. Idan Allah ya so sai ya yafe masa ya kuma shafe dukkan wannan kurakuran. Wa man ada, amma wanda ya dawo ya ci gaba bayan jin wa'azi, bayan jin hukunci na riba, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ake ce ma ‘yan wuta, Allah ya tsare mu. Hum fiha khalidun, idan sun shiga wuta su abun tabbatarwa ne a cikin wuta, za su shiga ba za su fito ba, domin za su dawama a cikin wuta. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki da ya tsare mu da shiga cikin wuta. Ya ƴan uwa, wannan aya ta buɗe mana wani babi ko kuma wani shafi na karatu. Shafin shine kuma bayani dangane da hukuncin abin da ake ce ma riba. Karatun da muka yi a farkon karatu da kuma na jiya ya shimfiɗa mana wani abu da musulunci ya shimfiɗa na tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci a cikin al'umma ta musulmi. Maganar ciyarwa, maganar taimakon juna, maganar hidda haƙƙin Allah a cikin dukiya, sawa'un dukiya ta kuɗi ko ta noma ko kuma ta dabbobi, sannan da kuma sadaka wadda mutum ke yin ta shi kuma ya ba da a lokacin da duk ya ga dacewar yin haka. Da zakkar da sadaka duka ana ba da su ne da nassi na Alƙur'ani ya zuwa fuqara da kuma almasaki. Suratu Tauba take cewa innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ya zuwa ƙarshe. Ayat da muka karanta a jiya take ce mana lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Sannan hadisin Mu'adh dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aike shi ya zuwa Yaman don ya zama wakili, ya zama gwamna, ya zama alkali, ya zama limami, ya zama mai fatawa, da zai aike shi sai ya bashi wani hadisi yake ce masa innaka ta'ti qauman min ahli kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa inhum ata'uka bidhalika fa akhbirhum anna Allah qad farada alayhim zakatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Wannan hadisin sai ya karantar da Mu'az dan Jabal akan cewa ka sani zaka tafi a matsayin wakilin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka haɗu da mutane daga cikin ahlul kitabi, yahudu da nasara. Farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine kalmar shahada. Ka kira su ya zuwa su furta kalmar shahada, cewa su shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma su yarda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon sa ne. Idan sun yarda sun karɓi wannan, to shi kenan sai ka karanta musu sallah, ka bayyana musu cewa Allah ya fallanta musu sallah guda biyar fi kulli yawmin wa layla, a dare da yini. Idan sun karɓi sallah sun kuma iya sun ci gaba da yin sallah, to ka ba su labari cewa Allah ya farlanta musu zakka a dukiyoyinsu. Zakkan nan kuma idan an karɓa, ba wai manzo sallallahu alaihi wasallam za a kai ma ba, a'a, tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu ila fuqara'ihim. Daga cikin wadatattun garin Yaman, daga cikin mawadatan nan za a karɓi zakkar, kuma za a ba da ita ga talakawan garin. Wannan sai yake nuna mana zakka tana da manufa a ma'auni na shari'ar musulunci. Babban manufar zakka shine insha'ul muwasa bainal aghniya'i wal fuqara, ya zama an samar da fahimtar juna, an samar da zamantakewa da ɗaiɗaikewa da girmamawa mai ɗorewa tsakanin mawadata da talakawa na kowace al'umma. Domin mawadata su san cewa akwai waɗanda Allah ya ɗora musu haƙƙin a ba su, waɗanda ke zaune tare da su, su ne kuma suke da buƙatar a taimaka musu don cincinta, don buƙata. Su kuma talakawa su san cewa lallai masu kuɗi na da rana a cikinsu, saboda haka suke taimaka musu, suke kuma samun waraka na damuwar rashi da kuma sauran abubuwa na rayuwa a dalilin mawadatan da ke cikin tare da su. Sai wannan ya nuna mana kenan musulunci ya gina mana a cikin al'umma ya zama akwai abin da ake ce ma taimakon juna.
Ya zama akwai abin da ake ce ma ƙarfafa juna, ya zama akwai abin da ake ce ma amfanin juna. Mai kuɗi ya san amfanin talaka, sannan talaka ya san amfanin mai kuɗi. Daga lokacin da aka samu haka, an shimfiɗa hukunci yalwatacce kamar yadda ayoyin da suka gabata suka nuna mana. Sannan kuma har ila yau musuluncin ya tabbatar da wani abu da ake ce ma wato mallaka. Abu kaza nawa ne, abu kaza ni ke da shi, wannan nawa ne, wancan nawa ne, sannan wannan nawa ne, wannan kuma namu ne mu duka, wannan na wani mutum ne daban bako. Ba yadda za a yi ka samu abu sai ta hanya wadda take shari'a ta yarda da ita, mallaka ta shari'a. Mallakan nan ta shari'a kuma ta tabbata a cikin aya da ke cikin suratu an-nisa: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum, suratu Ali Imran afwan. Ya ku masu imani, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da banna ko kuma da rashin adalci. Dole ne ya zama a lokacin da nake son abu kaza, to zan mallake shi ta hanya ta halal. Mallaka kuma ba ta samuwa a hannun mutum sai ta hanya ta halal wadda shari'a ta yarda da ita. Ko dai a ce mutum ya gada daga wajen mahaifa ko daga wajen yan uwa, ko kuma ya saya saye da sayarwa, ciniki wanda yake yardajje halattacce, ko kuma an ba shi kyauta, ko kuma a'a an ba shi waƙafi, ko kuma a'a ya ranto ne, a lokacin da ya ranto wannan abun ya zama nashi, domin daga baya zai maida idan wadata ta same shi, ko ta hanyar jingina, ko kuma wasu hanyoyi dai da shari'ar musulunci ta yarda da su a inda ake samun mallaka ta zo a hannun mutum. Saboda haka tunda ana son a samu wadata, a samu fahimtar juna, kuma ana son a girmama mallaka a cikin shari'ar musulunci, sai aka diba cewa kada a buɗe ƙofar da za a cuci mai kuɗi ko kuma a cuci shi talaka. Duk hanyar da za a yi mu'amala to ya zama akwai gaskiya, akwai amana, akwai kuma rashin zamba cikin aminci, akwai rashin cuta, akwai rashin yaudara, akwai rashin ha'inci. Saboda haka duk abin da zai zo a hannunka ya zama halal ne, ya zama baka cuci kowa ba, ya zama baka yi zamba ga kowa ba. Daga cikin manyan-manyan hanyoyi waɗanda ake zamba, ake cuta, kuma ake cuta musamman talaka, akwai hanyar buɗe ƙofa na cin riba, wanda yake shine ayoyin nan za su karantar da mu. Domin nau'i na riba idan an bar shi a cikin al'umma yana haifar da babban abin da yake haifarwa shine talaka ya tabbata a talaka, kuma ya mutu ana bin shi dukiyar da magadansa ma ba su san yadda za su yi su biya abin da ake bin shi ba. Domin an ba shi rance ne da sharaɗi idan bai iya ya biya rancen nan ba, to kai tsaye idan lokaci ya yi dukiyar ta ƙaru. Sai ga mutum ya yi rancen 100,000 misali, amma saboda ya kasa biya 100,000 nan zai iya ya koma miliyan 1 ko ma miliyan 2 ko ma fiye da haka. Ya mutu kuma abin ya ci gaba da lillinka hakan nan, yana ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Mai dukiyar kullum dukiyar na nan wanda ya ba da, sannan tana ta ƙara ƙaruwa. Shi kuma talaka yana ta ƙara dulmuyewa a cikin talauci, yana ta kuma ƙara dulmuyewa a cikin ƙangi na bashi, sannan kuma kullum yana kwana idan sa ɗaya a buɗe ɗaya a rufe cikin tunanin ya za a iya biya wannan bashi, saboda karin abin da riba take tabbatarwa. Sai Ubangiji madaukakin sarki da wannan ayar ya saukar da hukuncin riba tun zamanin jahiliya, a lokacin da wato ake rayuwa bisa ga jahilci, da musulunci ya zo sai ya bambanta cewa riba daban kuma kasuwanci daban. Wannan ayar sai take nuna cewa lallai waɗanda ke cin riba a gobe alƙiyama za su tashi suna son su tafi amma su faɗi, su yi tafiya su faɗi, su tashi su faɗi, ka ce wanda ciwon aljanu ya kama. Me yasa wannan sifa ta same su? Ya same su ne domin sun halatta haram, domin kuma sun ce cin riba daidai yake da kasuwanci na yau da kullum. Domin idan ka sai da kasuwa, ka sai da haja, a nasu tunani ka sayo abu kila ₦100, za ka sai da 110 ko 120 ko 150. To ai an ƙara wani abu. To wannan ƙarin ai shi ne daidai da ƙarin da in ka ba mutum rance na 100, ₦100, bai biya ba sai ya kasa biya, sai a ƙara mai wani abu a kai. Ko kuma a'a, idan ka ba mutum abu zai saya a wurinka, Idan zai biya kuɗin nan take, to ya biya ₦100 misali. Idan ba zai iya biya ba sai ƙarshen wata, to sai ya biya 150. Ai wannan ƙarin na riba ne, kamar yadda riba take a wajen haja ta kasuwanci. Wannan shine fahimtar Larabawa a zamanin jahiliya. Saboda haka suka ci gaba da yin haka, amma musulunci sai yake cewa ba daidai ba ne. Wannan ma cewa da suka yi wai kasuwanci daidai yake da riba, to wani abu ne wanda yake nuna cewa a gobe alƙiyama za su tashi kaskantacci. Duk wanda ka ga yana tafiya yana faɗi tashi, in an tashi a gobe alƙiyama, to yana cikin waɗanda suka halatta riba, suke kuma cin riba, suka rayu akan riba, suka kuma mutu akan riba. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya halatta ciniki, saye da sayarwa halal ne. Wannan shine ma abin da malamai suke ce ma uwar cinikayya. Rayuwar mutane ba ta iya ta yiwu a zauna kowa ya ishi kanshi, kowa ya zama shine manomin kansa, shine ɗan kasuwar kansa, shine magini na kansa. Duk wani abu na rayuwa a ce kai za ka yi makanka, kaga wannan ba zai yiwu ba. Malamai suke cewa annasu linnasu min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd wa in lam yash'uru khadam. Mutane a birni ko ƙauye ko ba su gane ba suna ma juna hidima ne. Wani sana'ar sa noma, baya da kuma abin da ya fiye masa noma, kuma a nashi ganin duk wanda ba manomi ba kawai dai ya zo rakiya duniya ne. Ma'ana akwai wani nau'i na wahala, domin duk wanda baya da abinci a hannunsa ai ko akwai talauci tare da shi. Akwai ƙanshin gaskiya a wannan magana ko kuwa? Shi kuma ɗan kasuwa yana ganin duk wanda bai shigo kasuwa ba rabin mai wayo ne, bai da wayo. Shi ne mai wayo kuma shi ya san hanyar samun kuɗi. Ma'aikaci kuma yana ganin ai in ba ya aiki ba ba za a tsira ba. Sannan aikin ya kasu kashi kashi. Wani gini ya iya, gwani ne a wajen gini, wani kuma maƙeri ne. Manomi yana da buƙatar fatanya da galma a wajensa don ya noma. Wani wanzami ne, in babu shi sai a rasa yadda za a yi da gashi a jikin mutane. Kaga kenan kowa yana da abin da yake badawa domin a tayar da al'umma lafiyayya. Shine annasu linnasu min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd wa illam yash'uru khadam. To a duk lokacin da aka zo aka ce aka wayi gari aka ce kowa shi zai makan shi, kaga ai rayuwa ma ba za ta yi ba. A ce kai za ka noma wa kanka abin da za ka ci, ai da wasu yunwa ta kashe su. A ce kai ne za ka bi hanya ka tafi Lagos ka siyo kaya, ko ka je Onitsha ka siyo kaya, kana son rediyo, ba inda za ka samu rediyo sai ka shiga mota ka je Onitsha ko Lagos ka siyo rediyo ƙwara ɗaya. Kuɗin da za ka siyo rediyon zai sai maka rediyo sau 10. Kaga ne aka yi kenan. In an ce kowa zai yayi hakan nan, kaga rayuwa ta shiga cikin wahala. Saboda haka dole ne a samar da mutane kowa ya samu abin da zai yi domin a samu rayuwa ta miƙe, babu wahala, babu damuwa. To wannan shi yasa musulunci ya halatta saye da sayarwa, kuma ya sanya albarka a ciki. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa albayyani bil khiyar ma lam yaftariqa, fa in sadaqa wa nasaha burika fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Masu saye da sayarwa, mai saye da sayarwa, masu ciniki suna da zaɓi kafin su rabu a majalisin saye da sayarwa. Idan suka yi gaskiya kuma suka rangwanta a wajen saye da sayarwa, sai Allah ya sanya albarka a cikin cinikayya. Idan kuma suka ɓoye aibi suka kuma yi ƙarya, to sai albarkar ta shirya ya zama babu albarka a ciki. To wannan asalin saye da sayarwa kamar yadda muka sani a tarihin mutuntaka shine wato abin da ake cewa trade by barter. A da ba a san maganar kuɗi ba. Da kuɗi dai wanda ake tinƙaho da su ko kuma ake awo da su ko ake mu'amala da su, wanda babu su wadace a ko'ina daga zinare ne sai azurfa. Kafin maganar wuri ma ya zo, na fatar kila in an ce wuri wanda suka karanta tarihi sun sani, dattawan mu Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, su suka mu'amala da su, sun san abin da ake ce maka ne. Kafin wuri ya zo ana ce ma cinikayya da ke tsakanin mutane, kana da dawa, kana da gero, kana da masara, kana da shinkafa, kana da buƙatar tufafi na sawa. To wannan geron ko dawar ko shinkafa shi za ka kai ma masaki, shi kuma ya saƙa maka riga. Shi yana da buƙatar gero da dawa da shinkafa don a dafa a gidansa, sai kuma kana da buƙatar saƙar sa don ka sa ka suturce al'aurarka. Ina fata an fahimta.
Hakan nan shi kuma maƙeri yana da buƙatar gero da dawa, shi kuma manomi yana da buƙatar galma da lauje da fatanya, sai ya miƙa daidai yarjejeniya kuma daidai kwatanci. Ana nan ana nan har kuma aka samu wuri, har aka samu kuɗi suka shigo, har aka samu wakilin kuɗi. Yanzu wakilin kuɗi shine naira da muke amfani da shi, da naira da dala da pound sterling da saifa da sauransu. Takardu ne kurum suna wakilcin kuɗi. Menene kuɗi a hakika? Zinari da azurfa. Amma ba zai yiwu a ce a ta mu'amala da zinari da azurfa ba. Amma da me ake kimanta naira? Da zinari da azurfa. Takardar naira yanzu da za a ban mutum da ita, wakilci kawai take na kuɗi, amma da za a juya ta ko a kai ta wani wuri ba kuɗi ba ce. Hakan nan dala, hakan nan pound sterling, dukansu wakilci ne suke na kuɗi, amma haƙiƙanin kuɗi a ma'auni na shari'a shine da zinare da azurfa. Wannan dai duk dan Allah ya sauƙaƙe mana mu'amala. To saboda baya yiwuwa a rayu sai an yi cinikayya, cinikayyan nan kuma ba wanda ke yin ta sai wadatacce. Saboda haka da larabawan jahiliya suka ce riba daidai yake da saye da sayarwa, bai yi daidai ba, domin saye da sayarwa wadatacin mutane ne guda biyu suke yi. Wanda duk ya shiga kasuwa ya sayayya ne sunan shi wadatacce mai kuɗi. Za ka shiga kasuwa kai sayayya baka da kuɗi? Kai ma ba za ka fara ba, sai dai ka je wasa ƙwaƙwalwa ko kuma ka je neman jinya kasuwar take. Amma maganar duk wanda ya shiga kasuwa ya sayayya yana da kuɗi, wanda kuma za a saya abu a wurinsa shi ma yana da kuɗi. Amma inda riba take shiga tsakanin mai kuɗi ne da talaka, kaga babu tamka, babu kama. Shi talaka zai je neman rance ne domin ba ya da kuɗi, ba ya da abun kuɗi, ba ya da mai bashi kuɗi. Saboda haka dole ne ya je ya nemi rance, domin musulunci ya buɗe ƙofar rance don taimakon juna. To a wajen rancen nan sai musulunci ya ce to kar a yarda da ƙari, duk wanda ya ƙara a wajen biya to ya zama riba. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan rancen da ya dawo ma mai dukiya na asali da ƙari to ya zama riba. Mutum ya ba da rance na 10,000 a maido mashi da 11,000, 12,000, 13,000, wannan ƙarin to shine riba wanda musulunci ya haramta, kamar yadda kuma wannan aya take nuna mana. Malamai sun nuna cewa akwai togaciya ga wannan hukunci. Abinda ake togewa kadai shine idan abin da aka karɓa rancen ba a iya kimanta shi. Kamar misali mutum ya karɓi rancen sa ko rancen raƙumi ko rancen rago don buƙatar ragon ko son ko raƙumin ya kama shi. In mutum ya ranci rago mai zai mashi? In mutum ya ranci rago a hakikanin gaskiya mai zai mashi? Zai yanka, ko ba haka ba? Hakan nan raƙumi, hakan nan sa. To in ya tashi biya ya za a yi? Ragon da ya yanka ne zai dawo da shi? Zai dai dawo da makamancinsa. To amma zai yiwu a samu daidai wa daida, ba ƙari ba rage? Na fata an fahimta. Ba zai yiwu ba, sai dai a kwatanta shekaru. Wala Allah kila idan mutum ya karɓi sa wanda ya shekara 2 ko shekara 3, idan zai maido ya nemi ɗan sa ɗan shekarun nan. Amma duk da haka ba zai yiwu su zama daidai ba. Duk da yake wasu ƙasashe da suka ci gaba domin guje ma haka sun fito da wani ma'auni na nauyi. Idan za a baka rancen sa sai a auna a ga nauyin shi, idan za ka biya kai kuma sai ka kawo sa daidai awon irin wannan, domin dai a samu tamkaceceniya da rashin wucewa. To amma dai musulunci ya kau da ido a irin wannan bagiran, domin ba zai yiwu ba a wannan sashen. Haka nan musulunci ya kau da ido ga abin da ake cewa riba, wato abin da ya karu na wajen rance wanda ya zama tilas na ci ba na wajen kasuwanci ba. Mutum ne baya da abinci, baya da abin sai da ya samu abinci, baya da kuɗin abinci, ya nemi rance bai samu ba, ya ba da kayansa jingina ba wanda ya karɓa. Dole kuma ba inda zai samu ya ci abincin nan sai inda za a bashi bashi amma da ruwa. To zai iya ya karɓa amma bisa ga larura. Wa daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ana kaddara darura daidai kwatankwacinta. Mana in darura ta kai a karɓa sai a karɓa bisa ga babin lalura, cikin damuwa da alhini da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe da kuma neman hanyoyi na kauce mai yin haka. To kaga irin wannan Shine wannan ƙasa ta mu take ciki tun daga lokacin da aka samu 'yancin kai a har yau ana cikin wannan babu, in banda bisharorin da suka zo mana wanda ishara gare su zai zo a nan gaba. Almuhimmu, wannan aya tana nuna mana cewa riba ta zamanin jahiliya Allah ya haramta ta. Ita ce ribar da mutane Qurayshawa ko kuma kafiran Makka suke yi idan sun ba da rance, lokacin biyan rance yayi, wanda zai biya rancen baya da hali, sai su ce lalle ba za su ɗaga ƙafa ba, imma an taqdi wa imma an turbi, ko dai ka ƙara ko dai ka biya bashin tunda lokacin biya yayi, ko kuma mu ɗaga maka kafa amma kai ma ka ƙara wani abu, ma'ana bashin daga 1,000 ya koma 1,100 ko kuma da 200. Idan kuma ya kasa biya bayan yarjejeniya ta biyu, a ƙara. Saboda haka sai ya zama yana ta tafiya a cikin ƙari na riba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Allah Ubangiji ya gane da mu, Allah ya shirya da mu. Wannan ayar har ila yau tana buɗe mana ƙofar bayani dangane da abin da za mu gani na wannan hukunci na riba wanda yake makare a cikin mu'amalolinmu da ke cikin wato kasuwanni, da mu'amalolinmu da ke cikin bankunanmu, da mu'amalolinmu da ke cikin ma'aikatunmu, waɗanda ko shakka babu yana daga cikin abin da ya zama sanadiyar koma bayan tattalin arziki na ƙasar nan tamu, kuma bayan yalwa da albarka na abubuwan da muke mu'amala da su. In fa ba mun bari ba, har kullum abin haka zai ci gaba, kuma a gobe alkiyama mutum ya zama cikin waɗanda za su tashi suna faɗuwa kamar wanda ke da ciwo na aljani. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Amma wanda wa'azi ya zo masa a lokacin da bai san hukunci ba, daga lokacin da ya ji wa'azin sai ya tuba, sai ya bari, ba za a ce dukiyarsa gaba ɗaya ba, sai ya cire, ya cire wanda ya daɗin, ya kuma cire kafitan ɗin nasa. A'a, lallai falahu ma salafa, abin da ya shuɗe wannan kuma ya zama abin da Ubangiji ba zai kama shi ba, wa amruhu ila Allah. Amma wanda ya koma bayan ya gane hukunci, to waɗannan su ne ‘yan wuta, kuma za su tabbata a cikin wuta. Ubangiji madaukakin sarki ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu ikon fita daga cikin wannan ƙangi na cinikayya ta riba. Na'am.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah madaukakin sarki yana cire albarka, yana ɗebe albarka, babu ta a cikin riba. Duk yawan dukiyar da za a samu in dai ta riba ce, to ba ta da albarka. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah kuma yana daɗawa, yana ƙari, yana kuma sanya albarka a cikin sadaka idan an yi ta dansa, idan an yi ta da ikhlasi, idan kuma an ba da ita yadda ya kamata a ba da. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah madaukakin sarki baya son dukkan mai yawan kafirci. Kalmar yawa a nan ta zo da siga wato ta mubalaga, tare da bayyana mana cewa kafirci komai ƙarancin sa Allah baya so, da kafirci kaɗan da mai yawa duk Allah baya so. To amma dan a nuna mana cewa cin riba wuce gona da iri ne, zalunci ne, kafirci ne mai girma, shi yasa ya zo da sigar mubalaga. Allah baya son kulla kafarin athim, dukkan mai yawan kafirci, mai yawan zunubi, shine wanda yake yawaita cin riba. Kaga kenan dukkan mutumin da yake son ya samu albarka a abin da yake kaiwa a bakinsa, a abin da yake sanyawa a jikinsa, da abin da yake ginawa a gidansa, da kuma abin da yake mu'amala da shi a kasuwarsa ko a gonarsa, to yayi nisa da dukkan abin da aka ce akwai nau'i na riba a ciki. Domin dukkan abin da aka karɓa in dai na riba ne, to babu albarka a cikinsa. Allah yana damƙe albarka, ya zama babu albarka. Mutum ya karɓi miliyoyi ya bashi, amma tunda akwai riba a ciki, kafin ka ce me, dukiyar ta lalace, bai san ma me yayi da ita ba, kuma bashin na nan a kansa. Amma in dai mu'amala ce ta halal, wa yurbi sadaqat, Allah Ubangiji madaukakin sarki yana sanya albarka a ciki. Mutum zai ba da sadaka ɗan kaɗan, amma a ci gaba da yi wato tanadinta, a ci gaba da daɗa ta da sanya mata albarka har ta zama abun mamaki a lokacin da zai haɗu da wato wannan lada ta wannan aiki a gobe alkiyama cikin mu'amala ta albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan ayar tana nuna mana cewa lallai wato kasuwanci daban, riba daban. Abinda kuma ya sa musulunci ya haramta cin riba, an haramta ne Kamar yadda al-Imam Fakhruddin Ar-Razi yake faɗi a littafinsa, domin abubuwa guda huɗu. Abu na farko, an haramta ko kuma hikimar haramta cin riba a shari'ar musulunci domin cin riba wato cin dukiya ne ta wani ba tare da musaya ba. Babu wani dalili, babu wani abu ille kawai wato amfani da dama. Musulunci ya hukunta cewa a duk lokacin da mutum ya cire kuɗi daga aljihunsa ko kuma daga ma'ajiyarsa ko daga account ɗinsa na banki, idan ya miƙa don yin wani ciniki, to ana son kai tsaye nan take ya samu abin da yake so na hajar da yake so daidai da kuɗin da ya ba da. Idan ba a samu haka ba, to an samu cutatarwa, sai kuma cinikayyar ta zama bata halarta ba. Wannan shine ita ce ka'ida babba a saye da sayarwa a tsari na musulunci. In banda wasu kasuwanci guda huɗu da aka toge, wanda kuma sun saba ma ka'idar amma an bar su domin baya yiwuwa a yi rayuwa sai da haka. Na ɗaya daga cikin irin waɗannan kasuwanci akwai kasuwancin da ake ce masalan sattu. Kana da aboki, kuna kasuwanci, kuna tafiya zuwa Dubai ko China ko Lagos wajen sayan kayayyaki. Zai yi tafiya, kai wannan karin ba za ka samu halin tafiya ba. Sai ka ɗauki kuɗinka miliyan 10, miliyan 5 ka bashi. Wani, in ka je ka siyo mun kaya kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga za ka bashi miliyan 10, zai yi tafiya kila sai ya yi wata 1 ko wata 2. Ka miƙa dukiya baka kuma samu komai ba, amma kuma ya halatta, domin dole ne sai an yi hakan. Shi ne ake cewa asalam a shari'ar musulunci. Abu na biyu shine sana'a ta istisna, manufacture, ma'ana kwangila. Mutum ne kake son ya yi maka kushe na ɗaki ko kuma ya maka gado da kujeru, sana'ar take nan shi ya iya, to amma ba ya da su a ƙasa, kai kake son a yi maka, shi kuma ba ya da kuɗin da zai je ya sayo kayan aiki. Sai ku yarjejeniya ka ba shi rabin kuɗin aiki ko kuma ka ba shi duka gwargwadon amana da ke tsakani, ko kuma ka ba shi 1/3, ya je ya sayo kayan aiki ya gama ya baka, sannan sai ka biya shi. Kaga wannan shi ma ya saba mawucin ka'ida, domin ka miƙa kuɗi kuma baka karɓi komai ba. Abu na uku shine sana'a ta noman rani, wanda za ku yarjejeniya da mutum a bisa abin da za a bashi, ka bashi kuɗi ya je ya yi noma ko kuma duk nau'i na noma. Idan an gama noman an yi yarjejeniya za a raba, za a mai da kuɗin da aka ba da, sannan za a raba riba bisa ga ka'ida ta kaza. Wannan shi ma ka ba da kuɗi ba a samu komai ba, duk wannan ya zama halattacce. Irin waɗannan su ne ake suka saba ka'ida, amma kuma babu komai a cikin shari'a ta musulunci. Amma in ba haka ba, duk sadda ka ba da kuɗinka, to ana son ka nan take ka karɓi abin da yake daidai da kuɗinka. Idan aka samu wani abin da ba haka ba, to garari ya shiga. Shi yasa malamai tun da daɗewa suke mana bayani a littafin fiqh, bai halatta sayan kifi a cikin ruwa ba, bai halatta sayan tsuntsu wanda ke tashi a sama ba, bai halatta sayan biri a cikin daji ba. Mutum ya ce maka ka san ni gwanin farauta ne, ƙwarai ko ya yarda, kuma ka tabbatar da a dajin nan akwai biri, ya ce ƙwarai, to nawa ka saya zan je in kawo maka biri. Ku yi ciniki ka ba shi kuɗin ya soke, sannan ya shiga daji ya kamo maka. To a bari ya kamo birin mana. Ka tabbatar da akwai kifi a cikin ruwan nan, nawa ka saya zan kamo, kaga akwai garari a ciki. Saboda haka wannan musulunci bai yarda da shi ba. To idan mutum ya baka bashi, a lokacin da ya baka bashi sai ka maido mai da kuɗin da ka karɓa, kuma ka ƙara mai ko ka linka mai ko ka bashi wato wani ƙari, wannan ƙarin dan menene? Ba ya da dalili. Shine malamai suke cewa karɓar dukiya ba musaya ba tare da wani dalili ba. Musulunci bai yarda da wannan ba, domin ya shiga cikin faɗin cin dukiya na mutane ba tare da wani dalilin da yake barrantar da ai haka ba. Abu na biyu da shari'ar musulunci ya sa ta haramta wato cin riba, idan aka buɗe ƙofa na cin riba zai zama wato ya buɗe ƙofar rashin yin kasuwanci da rashin yin aiki da kuma neman abin da mutum zai ci. Zai zama mutane ba wanda zai je ya yi aiki na wahala, ba wanda zai wahala don ya nemi kuɗi, domin ga hanyar bulus, ga hanyar awuf, kana zaune ka baka komai ba ka samu kuɗi. Yanzu irin yadda wasu mutane ke samun kuɗi da riba, abun yana da ban mamaki, in bancin rashin albarka. Suna zaune su hakan nan a banza, ba su yi aikin komai ba su samu kuɗi.
Kuma dama dukkan mutumin da yake son ya samu kuɗi a banza, to kuma ko shakka babu nan da nan kuma kuɗinsa za su dulmiya, za kuma a cuce shi, za a yaudare shi. Ba a daɗe ba a wannan ƙasar da wani abu ya fito wai shi NMM, ina fatan ba a manta da shi ba. Ka ci kuɗi a banza kana zaune, wai kawai ka sa kuɗi, kuma wai baka ba san wai suwaye kake mu'amala da su ba. Za ka sa kuɗi ne a wani account, ko ba haka ba? Kamar da yadda ni na fahimci abin, idan ka sa wai wani zai fito mai neman taimako, sai a bashi wannan taimakon, ko idan aka bashi taimakon, ban dai ma san yadda ake ba, ba dai da ma da ana amfani, amma almuhimmu samun kuɗi ne kurum a banza. Za a maido maka ko dai ninkin abin da ka ba da, ka kuma sake cira ka maida a ƙara maka, jari na ƙaruwa kuma ana ƙara yawaita. Ana nan ana nan sai aka nemi MMM aka rasa. Ba ka da halin kai shi kotu don baka san kowaye ba. Dan fara ce, kuma dama mai son banza shi ake da fara. Irin mutanen da za a zo a ce ma ka kawo kuɗi za a saida maka da injin ɗin yin kuɗi. Kaga mutum ya saida gidan shi, ya saida gonar gado, ya haɗa komai wai zai sayi injin ɗin yin kuɗi. To shi wanda zai sai da injin ɗin yin kuɗin, ai hankali ba sai ya kuɗin ba, don me za ka ba shi kuɗi don ya saida maka injin ɗin kuɗi? Ka ga ma ba akwai amfani da ƙwaƙwalwa ba. Masu bincike suna nuna asalin waɗanda suka fito da wannan kamfanin ma kamfani ne na MMM, wasu manyan wato criminals ne a ƙasashe na duniya, wanda akwai wani ɗaya daga cikinsu sai da ya kusan shekara 20 da wani abu a cikin gidan yari a ɗaure. Littafin da aka rubuta charges ɗin da aka rubuta, ma'ana abin da ake cajinsa ya kai wajen kusan shafi 600 da wani abu. Ana cajin shi kan laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza, shafi 600 da wani abu na laifinsa a duniya. Su ne kuma suka zo suka buɗe wannan kamfanin. Kafin ya zo nan ya je ƙasar Zimbabwe, mutane da dama suka sa kuɗin su ƴan son banza, ana nan kuma sai ya kira shi, sai ya tafi, su ma sai suka kira shi. To nan ma Najeriya ya zo, ƴan son banzan sun shigo sun ba da. Bayan MMM akwai wasu group group na nan da dama, muna shan tambayoyi a kansu. Amma babbar ka'ida, duk sanda za ka samu kuɗi a banza to bai halatta ba. Musulunci babu inda ya buɗe ƙofar a samu kuɗi a banza. Ko zakka da za a ba da sai ta cancanta. Ko zakka kaga kuma ita ba a banza ba ne, tausayi ne na musulunci da ake badawa, kuma sai mutum ya cancanta, ba kowa ake ba da ba shi ba. To kaga musulunci ya hana cin riba, domin in an buɗe ƙofar cin riba, maganar kasuwanci da saye da sayarwa da wahala aiki tun safe har maraice babu wanda zai yi, kowa zai je ya ga hanyar da zai samu kuɗi ne ba sai ya wahala ba. Sannan kuma yana daga cikin abin da musulunci ya lura wajen haramta cin riba, idan an ce a buɗe ƙofar cin riba zai zama babu taimakon juna a tsakanin mutane, kowa ba zai ba da bashi ba sai an ƙara masa. Gashi shi kuma ba da bashi wani abu ne mai ɗimbin lada wanda ke kai mutum wata daraja wanda bai sani ba sai dai a gobe kiyama ya ga irin daraja. To sai mutum ya ce ba zai ba da rance ba sai an ƙara masa. Duk wanda ka je wurin rance wurin zai ce a to ai na ji Alhaji wane da wane wane da kowa ma haka yake, saboda haka me za ka ba da? Sai ya zama an buɗe ƙofa na cutar talakawa da kuma raunana su da kuma dawamar da su a cikin talauci. Abu na huɗu na ƙarshe, idan an buɗe halacci ko kuma aka ba da damar cin riba, yana daga cikin dalili wanda zai ba wato masu kuɗi dama da kuma hanya na ci gaba da talautar da talakawa. Domin dama sai fa wanda Allah ya marhama cikin masu kuɗi. Masu kuɗi har kullum abin da suke so kuɗinsu ya ƙaru. Miliyan ɗinsa da yake da ita a hannu son yake a ce ta zama miliyan 1 da naira 1, ya karɓo naira 1 da ke hannun talaka. To in aka ce an buɗe hanyar cin riba, wannan zai zama ya samu ta hanyar sauƙi ba tare da wahala ba. Shi yasa Ubangiji Maɗaukin Sarki ya haramta. Sannan kuma waɗanda ma suka shigan sai aka cire albarka, aka damƙe albarka, aka hana su su samu rayuwa mai kyawu.
Su rayu cikin kaskanci, su rayu cikin damuwa, sannan kuma su tashi cikin kaskanci kamar yadda ayar da muka karanta ta nuna mana, sannan kuma ga mummunar azaba kamar yadda zamu gani a gaba. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai, wa aqamu salata, bayan haka kuma suka tsaye da sallah, wa atau zakata, sannan suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna da ladar su a wurin Ubangiji, wala khawfun alaihim, babu kuma tsoro a gare su duniya balle gobe alkiyama, wala hum yahzanun, kuma ba sa da bakin ciki na rayuwa, sawa'un rayuwar duniya da kuma rayuwa wadda take tabbatacca, rayuwar gobe alkiyama. Ya uwa masu girma, wannan aya ta shigo domin ta bayyana mana cewa a duk lokacin da mutum yake rayuwa ya yi ƙoƙari ya wadata da abin da Allah ya hukunta masa ya ƙaddara masa na rayuwa. Ubangiji yana ba da arziki bisa ga hikima, shi kuma ya san alkhairi ga abin da yake ba bayansa. Shi yasa ake cewa mu roƙi Ubangiji mafi fici na alkhairi. Addu'a wadda take gamamma wadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi a lokacin dawafi, a lokacin da yake tsakanin rukunin yamani da hajarul aswadi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Abin da Allah ya baka ka yadda ka wadata da shi. Kada ka yi zabura, ka yi bi hanyoyi na neman kuɗi wai don wani ya samu kuɗi ko don wani ya maka wulaƙanci don yana da kuɗi. Kar ka damu, akwai ranar da za a tsaya a gaban Allah. Kuma ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce ka, shi ya halicce shi. Sannan kuma kuɗi a hannu ba wai su ne arziki ba, su ke nuna so na Ubangiji ba. Ubangiji yana ba da arziki ne gwargwadon abin da hikimarsa, abin da kuma wato hikimar yin haka nan ya hukunta a cikin mutane. Da an ba kowa arziki da rayuwa ba ta daɗi ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da kuma an zauna cikin talauci, ita ma rayuwar da ba ta daɗi ba. Amma tsarin Ubangiji ne a samu masu wadata, a samu kuma talakawa. Sannan duk yadda Ubangiji ya halicci mutum, ya yi ƙoƙari ya yadda da wannan, ya kuma tsaya ya gode ma Ubangiji, ya yi imani, ya kuma yi aikin ƙwarai. A cikin aikin ƙwarai akwai sallah, akwai zakka, amma sai aka sake ambaton su domin su ne waraka ga dukkan damuwa ko da akwai talauci. Ma'ana talaka in dai ya tsaye da salloli biyar da kuma nafiloli, to ba shi ba damuwa, domin sallah tana cire damuwa daga zuciya, sallah tana sanya wadata a zuci, sallah tana haɗa bawa da ubangijinsa ya gana da Ubangiji kai tsaye ba shamaki. Duk kuma wanda yake gana da Ubangiji, menene damuwarsa a rayuwa? Manzo sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya sauka na damuwa, ƙoƙarin yake ya ga lokacin sallah ya zo, ya ce arihna biha ya Bilal, yi mana kiran sallah mu yi sallah mu manta damuwar duniya. Ma'ana duk musulmin da ya zo ya tsaya ya yi sallah, to ya mance damuwarsa inda ya yi sallah daidai. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana kuma ƙara faɗi a hadisi, hubbiba ilayya nisa'u wa tib wa ju'ilat qurratu aini fi salat. Sanyin ido na cikin sallah. Talaka ya tsaye da sallah ya mance ma talauci in dai fa yayi sallar daidai. Sannan kuma yin zakka, masu wadata su ba da zakka a cikin al'umma zai warkar da abin da za a yi na buƙata na dole, abin da za a ci, da abin da za a sha, da abin da za a yi sutura, da abin da za a yi sauran lalurori. In aka samu haka to shi kenan, kada mutum ya faɗa nan, ya faɗa nan, ya tashi nan don nema. Zafin nema Hausawa suke cewa baya kawo samu, sannan kuma rabon kwaɗo baya hawa sama. Da mutum zai dogara, arzikinsa yana nan tare da shi. Ma asabaka lam yakul liyukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakul liyusibak. Abin da ya zo hannunka shine rabonka, abin da bai zo ba kuma duk yadda kai ba zai zo hannunka ba. To kaga kada mutum yayi zuwan zomo duniya, kada mutum yayi ba nan ba can, wal iyadu billahi. Yayi imani, yayi aikin ƙwarai, yayi sallah, yayi zakka. In mutum ya samu haka to rayuwa ta yi kyau. Domin ba tabbata fa za a yi a nan duniya ba. Rayuwar duniya rayuwa ce yar kaɗan.
Ga fa gidan tabbata yana can gaban mu insha Allah. Allah ya ba mu imani, ya kuma ba mu aiki na ƙwarai, ya ba mu ikon tsaye da sallah, ya ba mu ikon ba da zakka da haƙoƙa, ya kyautata mana rayuwa domin mu samu lada a wurin Ubangiji, ita ce aljanna. Sannan ya zama ba mu da tsoro a rayuwar duniya, ba mu kuma da tashin hankali a duniya da kuma gobe alkiyama. Allah ya samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku kuma bar abin da ya saura na riba in kuntum mu'minin, in kun kasance cikin masu imani. Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata haka ba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulih, to ku sani ana sanar da ku ku yi shirin yaƙi da Allah da kuma yaƙi da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa in tubtum, amma idan kun tuba, kun dawo kun tsaya bisa ga ciniki na gaskiya, kun bar cin riba, falakum ru'usu amwalikum, kan dukiyarku, capital ɗin dukiyarku naku ne, ku bar ribar ba sai kun ɗauka ba. Fa in falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za a bari ku yi zalunci ba, sannan ba za a zalunce ku ba. Musulunci ba zai bari ku zalunci wani ba, sannan kuma ba za a zalunce ku ba bisa ga ka'idar la darara wala dirar, babu cuta kuma babu cutarwa. Ya ɗan uwa, har yanzu waɗannan ayoyi suna ƙara mana magana dangane da abin da ake ce mai riba. Akwai ayoyi 12 kamar yadda malamai suke bayani a cikin Alƙur'ani, waɗanda aka sadaukar da su don su yi mana bayani akan wannan mummunan ciniki, akan wannan mummunan hanya ta samun kuɗi ko ta cutar talakawa ko ta cutar mutane, abin da ake ce ma riba. Ayoyi 12 a cikin surori guda huɗu, da suratul Baqara, da suratul Ali Imran, da suratul Nisa, da kuma can ƙasa suratul Rum. Dukkan su idan ka duba za ka ga suna magana ne akan abin da ake ce ma riba. Riban nan kuma ta kasu kashi-kashi, tana da yawa. Gane haƙiƙanin abin da ake ce ma riba ma wani abu ne wanda malamai sun ce ba za a gane iyakarta ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa riba ta kasu kashi 70 da ƙari. Ƙaramin riba, riba wadda take da laifi ɗan ƙarami, mai ɗan hukunci ƙarami, mai zunubi ɗan kaɗan, ita ce kamar mutum ya auri mahaifiyarsa, wal iyadu billahi. Wannan a cikin kashi 70 ɗin ake faɗi. Saboda haka gane iyakar yana da wahala, kuma yana daga cikin abin da ya sauka hukuncin ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin waɗannan ayoyi sun sauka ne a jere, a ƙarshe kuma za mu ga wata yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Da ittifaqin malamai ita ce ayar ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani, wadda ana cewa bayan saukarta manzo sallallahu alaihi wasallam bai wuce kwana 9 ba a rayuwa a duniya ya koma ma Ubangiji. Saboda haka ba a samu gamsasshe ko kuma wadataccen bayani dangane da iyakoki na riba ba, amma an samu hadisai wanda suka ƙara yalwatar da bayani. Adiba da saukar ayoyin ba a daɗe ba manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce, amma alqadi Abubakar ibn al-Arabi a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an yana cewa riba an bayyana ta a cikin hadisi wanda bai kasa 66, domin bayyana mana aibinta, bayyana mana yadda take, yadda za mu guje ta, illarta, hukuncin wanda ya ci. Daga cikin ƙanana ƙananan bayanan akwai inda la'ana ta sauka, la'ana Allahu akilu riba wa mukiluhu wa katibuhu wa shahidai. Allah ya la'anci mai cin riba, mai badawa, da wanda ke karɓa, da wanda ke rubuta, da wanda ma ya tsaya ya ba da shaida a wajen ci. Kaga la'ana ta kowane gefe. Hadisan suna da yawa, amma don mu gane menene ribar Mu kuma samu fahimta na nau'inta waɗanda malamai ke cewa guda uku wanda suka fi shahara, ga wasu hadisai kamar haka. Hadisi na farko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح يدا بيد مثلا بمثل فمن زاد وازداد فقد أربى. Yace cinikayya ya halatta zinari da zinari, azurfa da azurfa, burri da burri, wani nau'i ne na kayan abinci, da sha'ir da sha'ir, da kuma dabino da dabino, da gishiri da gishiri. Duk in za ka sai gishiri da gishiri yayi, amma ya zama yadan biyadin masalan bi masalin, hannu da hannu kuma daidai wa daidai. Duk wanda ya ƙara ko kuma ya nemi a ƙara to ya yi riba. Ma'ana idan nau'i na abin da za a sayar ya zama daidai to bai halatta a ƙara ba. Bai halatta a ƙara a sai zinare da zinare ba, amma ya zama wannan ya yi ƙasa da wannan, ko kuma azurfa da azurfa wannan ta fi wannan, ko kuma dabino da dabino wannan ya fi wannan yawa. A'a, in dai har ana so a saida to ya halatta a saida, amma ya zama yadan biyadin masalan bi masalin, faman zada faqad arba, al-akhidhu fihi wal mu'ti sawa, ko kuma al-akhidhu wal mu'ti fi dhalika sawa, da mai karɓa da mai badawa a wannan duk daidai ne. Sannan hadisi na biyu wanda Abu Ubada ibn Samit ya rawaito, hadisin yana cikin Abu Dawud, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kwatankwacin wannan hadisin sai dai da ƙari: الذهب بالذهب تبرها وعينها، والفضة بالفضة تبرها وعينها، والبر بالبر مدا بمد، والشعير بالشعير مدا بمد. Ya ambaci sauran nau'in shi ma yana cewa muddan bi muddin. Faman zada aw istazada faqad arba. Zinare da zinare, wanda aka buga ko kuma wanda yake ainihin zinarin, wanda aka narka ko wanda ba a narka ba, haka nan shi ma azurfa, duka shi ma ana son ya zama daidai wa daidai. Idan kuma abu ne na awo, ya zama mudu daidai da mudu. Duk wanda ya ƙara ko kuma ya nemi a ƙara to wannan ya yi riba. Sai ce wala ba'sa bi bai'i zahabi bil fiddati wal fiddati bil zahabi. Babu laifi a sai da zinare da azurfa ko kuma a sai da azurfa da zinare. Sai wannan yake nuna mana idan abin da za a sai da jinsi ya canza to babu illa ya zama an sai da ko da awon bai daidai ba, domin darajar zinare daban da darajar azurfa, haka nan darajar shinkafa daban da darajar gero. Ina fata an fahimta. Darajar abin nan sha'ir daban da darajar alkama. Duk sanda dai abin da za a saida ya bambanta, to in an samu bambanci ko fifiko baya zama daga cikin abin da ake ce mai riba. Amma in jinsi ya daidai to bai halatta ya zama an samu fifiko ba. Hadisi na gaba hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Musa, Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah suka rawaito cewa Bilal mai kiran sallar manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam dabino mai kyau, wani dabino da ake cewa barnai, dabino mai kyau, nau'i na dabino a garin Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ganin dabinon sai ce, ya ina aka samu wannan dabinon ya kai Bilal? Sai ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam, ai dabinon mu da muke da shi lalatacce ne, mara kyau ne, amma yana da yawa. Sai na sai da shi da awo mafi girma na karɓo mana wannan mai kyau. Kamar misalin wannan mai kyau din a ce sa'i ɗaya ne, sai na ba da wancan sa'i biyu ko sa'i uku a madadin wannan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwah awwah ya Bilal, zalika ainu riba. Yace kayya kayya ya Bilal, ai wannan shine ainihin riba, mana bai halatta ba. Dabino da dabino, mai kyau da mara kyau. Yace idan kana so ka sai mai kyan to ka sai da mara kyan naka, ka karɓi kuɗinka, sannan sai ka sai mai kyau. Ina fata an fahimta. Amma bai halatta ka ba da mai kyau mai mara kyau mai yawa a baka mai kyau wanda yake ɗan kaɗan ba. Idan muka diba kuma za mu ga muna da yawa muna irin wannan cinikin, da yawa ana yi. Manzo ya ce wannan shine ainihin riba. Saboda haka shi ma yana cikin nau'i na riba wanda bai halatta ba. Sannan har ila yau za mu gani Imamu Daraqutni ya rawaito, Ibn Wahab shi ma ya rawaito Wannan hadisin yana cikin Muwatta, a cikin Muwatta na Imam Malik, cewa wata mata da ake cewa Al'ariya bint Aina ta taho garin Madina, ta baro garin Kufa, amma kafin ta zo Kufa ta sai wata baiwa. Sai take baiwa Aisha radiyallahu anha labari cewa ta sai wata baiwa, ta sai wannan baiwar a wajen wani mutum da ake cewa Zaid ibn al-Arqam da kuɗi har wato yawan kuɗi zinare 800, sorry, dirhami 800. Bayan ta saida wannan a wajen Zaid ibn al-Arqam, ta saida mashi da zinare 800. Ana nan shi kuma sai ga Zaid ibn al-Arqam zai saida, ita kuma sai ta ce, ah, to tunda za ka saida, kawo in saya. Ita ta saida masa a farko da zinare 800, amma ba ta karɓi kuɗi ba. Aka yi alƙawarin sanda za a ba da kuɗi. Kafin a bata kuɗin sai shi kuma yana buƙata zai saida, sai ita kuma ta sake saye amma da zinare 600. Kaga ta saida da 800, ba a biya ta ba, kuma ta saya da 600. Aisha radiyallahu anha tana jin wannan cinikin tace, bi isa mash sharaita wa bi isa ma sharaiti, tir da sayarwar da kika yi da kuma tir da abin da kika saya. Sai da wanda kika yi yayi muni, sannan sayan da kika sake yi yayi muni. Sannan ina faɗa maki ki isar da saƙo na ya zuwa Zaid ibn al-Arqam, ya sani cewa ya ɓata duk jihadin da yayi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam in dai bai tuba ba, a dalilin wannan ciniki guda ɗaya kawai. Ma'ana duk jihadin da ya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci. Jin haka sai ta shiga cikin firgici da tashin hankali. Ita Al'ariya sai take cewa, to ba ni labari, idan wannan cinikin ban zartar da shi ba, kawai na karɓi ainihin kuɗina, ma'ana ban ƙara ba, ya zama kafital ɗin daidai uwar kuɗina na karɓa, menene hukunci na? Sai Aisha radiyallahu anha ta karanta mata wannan ayar da muka karanta, wato faman ja'ahu mau'izatun min rabbih falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda ya ji wa'azi ya wa'azu, to lahu ma salafa wa amruhu kuma ila Allah. Saboda haka sai ya nuna ta karɓi uwar kuɗinta, amma maganar ƙari babu. Da wannan da sauran hadisai malamai sai suka fitar mana cewa riba ta kasu kashi biyu ko kuma kashi uku mafi shahara. Kashi na farko ita ce ribar jahiliya, ribar da ake ce ma ribar jahiliya. Ita ce za a ba mutum bashi amma ba sharaɗin zai ƙara. Idan ya samu ya kawo abin da aka bashi bashi kan lokaci, shi kenan an warware. To amma in ya kasa biya, sai a ce mashi imma an taqdi wa imma an turbi. Ba ɗaga ƙafa. Magana wai a ɗaga mai ƙafa har ya samu ba ta taso ba. Ko dai ya biya yanzu, ko kuma in za a ɗaga mai ƙafa to sai ya ƙara. Wannan ita ce ribar jahiliya wadda ta yi kama da ribar nasiya. Ribar ta biyu ita ce ribar fadl, ribar ƙari. Ma'ana kana da dabino mara kyau, amma wancan yana da dabino mai kyau, sai ka ba shi kwano biyu ko in ce tiya biyu na mara kyau, shi kuma ya baka rabin mudu, rabin kwano na mai kyau. Wannan riba ce. Da duk nau'in abin da za a yi, duk wani nau'i na kayan cinikayya, idan za a sai da mara kyau da yawa a dalilin a karɓi mai kyau ɗan kaɗan, riba ne, kamar yadda hadisin Bilal yake nuna mana. Wannan kuma shine ake cewa ribar fadl. Ribar nasi'a ita ce kuma ribar jinkiri. Mutum ya ce ga abu kaza ka saya, idan za ka biya yanzu 1,000, idan kuma sai ƙarshen wata 1,500. Wannan ita ta shiga cikin ribar jinkiri, kuma ya zama ciniki cikin ciniki biyu cikin ciniki ɗaya a saman haja ɗaya. Hakan nan kuma duk inda aka ƙara ma mutum abu a dalilin bashi, wannan yana son a bashi rance na 2,000, to ga rancen amma da sharaɗin in za ka maido ya zama 2,500. Wannan shi ma yana daga cikin ƙarin da aka yi masa saboda jinkiri na maidawa. Duk wannan bai halarta ba. Ya ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake dukkan cinikinmu domin mu sani cewa akwai babban haɗari. Aya tana ce mana duk wanda yake da imani ya ji tsoron Allah, ya bar duk abin da ya rage na riba in dai mai imani ne. Idan kuma bai yi ba, to ya shirin yaƙi da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wane ne zai iya yaƙi da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam? Babu. Allah Ubangiji ya tsare mu.
Malamai suna nuna cewa a dukkan laifuka, dukkan abin da yake na saƙon Allah, babu abubuwan da aka sharɗanta idan mutum bai bari ba to yana yaƙi da Allah ne da manzonsa sai abubuwa guda biyu. Na farko shine cin riba, ga aya ta nuna mana. Duk wanda ya ƙi ya bar kasuwanci na riba ko ya bar cin riba, to ya sani ya shirya yaƙi da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, yana yaƙi ne da Allah da manzonsa. Hakan nan kuma duk wanda yake gaba da waliyin Allah, man adani waliyan faqad azantuhu bil harb, duk wanda ke gaba da waliyin Allah to ya sani yana yaƙi ne da Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu su kaɗai ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a shirya yaƙi da shi domin a nuna mana munin su da aibin su. Hakika cin riba abu ne mai muni, Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya shirya da mu. Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan abokin hulɗa ko abokin kasuwanci ya zama ma'abocin matsatsi, marashi ne baya da shi, ko kuma yanayi na kasuwanci yau da kullum kasuwancin ya juya mai baya, ma'ana jarinsa ya kare, baya da halin ya biya bashin da aka bashi, kayan da ya ɗauko ba zai iya biya ba, to abin da musulunci yake koyar da mu fa nadhiratun ila maisara, a ɗaga masa ƙafa, a mai dakato, a kuma mai jinkiri har ya zuwa lokacin da Allah zai bashi sauƙi ya kuma samu ya biya bashi. A bi mai hanya ta sauƙaƙawa ta yadda zai biya bashi cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba, a kuma sauƙaƙa mashi ta hanyar da zai gane cewa lallai mu'amala ta musulunci mu'amala ce ta ‘yan uwantaka, tafi ake bisa ga wato zaman tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Duk da yake yau ba kada ni ke da, to ai haka samu yake, samu kamar tsuntsu ne, wata rana yana wajen ka, wata rana yana wajen wani, yau kana da kuma gobe yana wajen ɗan uwanka. Saboda haka na ɗaga maka ƙafa, na yi haƙuri, na maka jinkiri har ya zuwa lokacin da ka samu. Wannan kuma ba zai hana a ba mutum wani kayan kasuwancin ba, domin shi ne zai taimake shi ya ci gaba da kasuwanci, yana ba da na yanzu, yana kuma biyan wanda ake bin sa a baya. Wannan shine musulunci yake karantar da mu, ba wai jan ido ba, ba tashin hankali ba, ba ɗaure mutum ba, a ɗaure mutum saboda rashi, a kuma talauta shi, a kuma tayan ma iyalansa hankali. Baya nan balle ya kai ya komo ya samu musu abin da za su ci. Sannan shi wanda ma ya ɗaure shin ba samu an biya shi ba, domin ai sai ya nema sannan zai samu sannan ya biya bashi. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara, wa an tasaddaqu, ko kuma wa an tasaddaqu khairul lakum. Idan kun iya, idan kuna da dama, kuma sariyar ku ba da sadaka, ku yafe, shi ne mafi alkhairi. Ana mu'amala da mutum ta yau da kullum sai ya samu karayar arziki, bashin da ake bin sa a ce an yafe, Allah kuma Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya. Wannan shine mafi alkhairi in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun sani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, sannan kuma ku ji tsoron wani irin yini mai girma wanda da ku da waɗanda kuke bi bashi, wanda da ku da waɗanda kuke mu'amala tare, wanda kowa da kowa za a koma a gaban Allah. A ji tsoron irin wannan yini mai girma shine ranar alkiyama, turja'una fihi ila Allah, wanda ake komawa ga baki ɗaya mutane daga na farko ya zuwa na ƙarshe. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Za a koma gaban Allah, za a tashi gaban Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan za a cika ma kowane rai abin da ta aikata a tsawon rayuwar da ta rayu a duniya, babu zalunci domin an kai gaban Ubangiji. Wala yazlimu rabbuka ahada. Wannan aya, ya uwa, ita ce aya ta ƙarshe a cikin ayoyi a wajen sauka na Alƙur'ani da ittifaqin malamai, ko da yake akwai saɓani, wannan shine mafi rinjaye. Ayar tana ɗauke da wani saƙo mai girma, wani saƙo mai ban tashin hankali ga duk lokacin da aka karanta ta.
A ji tsoron wannan yini ga kowace irin mu'amala. Wannan aya ta sauka bayan bayanin riba, duk da yake riba ba ita kaɗai ba ce mu'amala. A ƙarƙashin kasuwanci riba kan shigo, a ƙarƙashin rance riba kan shigo, a ƙarƙashin musaya riba kan shigo, a kuma wasu mu'amaloli na yau da kullum tsakanin uba da ɗa, tsakanin miji da mata, tsakanin aboki da aboki, tsakanin maƙwabci sawa'un na gida ko na gona ko na kasuwa, tsakanin shugaba da talaka, tsakanin ma'abocin haƙƙi da wanda ke da haƙƙi. Duka dai mu sani namiji da mace, babba da yaro, za mu haɗu a gaban Allah. A lokacin da ba mai wayo, a lokacin da babu wanda ke da ƙarfi, a lokacin da babu mai faɗi, a lokacin da babu wanda ke da dubara. Limanil mulkul yau? Lillahi wahidul qahhar. Kuma ba fashi, za a kawo wa kowa aikin da ya aikata. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowa abin da yayi a ɓoye ko a bayyane, kowa abin da yayi a lokacin da yayi sa, Allah ya sani kuma an rubuta, za kuma a sakanta ma kowane ma'abocin aiki da aikinsa. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron wannan yini. Ya za mu ji tsoron wannan yini? Mu yi tanadin tuba, mu tuba mu kuma mu Ubangiji, mu gyara ayyukan da muke ba daidai ba, mu roƙi Allah ya gafarta mana, mu kyautata ayyukan mu, mu kyautata niyyar mu, mu kuma shirye mutuwa a yanzu ko an jima ko gobe ko kuma nan gaba kaɗan. Mu kuma sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana a madakata, yana kuma nan, yana kuma sane da ayyukan da duk muke aikatawa. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya ganar da mu daidai da kuma ba mu ikon tsayawa bisa gaskiya domin mu haɗu da shi a wannan rana mai girma cikin natsuwa da aminci, ba fargaba, ba tashin hankali, babu kuma baƙin ciki, domin ayyukanmu su ne suke kyautatuwa a gabansa. Allah Ubangiji ba mu ikon kyautatawa. Abin da ya saura na bayanin abin da yake da alaƙa da riba, musamman a mu'amalolinmu, da kuma albishir ɗin da ya zo mana a wannan ƙasa na samun wani sauƙi na mu'amala ta riba, sai mu bar shi mu tashi akan sa saboda lokaci yayi. Gobe idan Allah ya sa muna da rayuwa kuma muna da wato sauran numfashi, sai mu yi bayani sannan mu ci gaba da ayoyi waɗanda suke a gaba. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa da baki ɗaya. Wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya karɓa mana wannan ayyuka da muke yi, ya karɓa mana azumin mu, ya karɓa mana sallar mu, ya karɓa mana karatun Alƙur'ani da sadakoki da sada zumunta, ya ƙara mana lafiya da ƙarfin gwiwa, ya kuma ƙara ma wannan majalisi albarka, ya kuma ƙara tara mu cikin alkhairi da rahamarsa da fahimtar juna da ganewa na abin da muke karantawa da aiki da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, akwai sanarwa game da karatun malam tun daga 2014 har ya zuwa yau, wanda ke son